Sai link, sai ka danna wannan. Yawanci muna ɗan saka, sai bari in copy wannan. Sai mu yi saman nan. Sai mu copy a cikin wannan. Shi nan hanyar. Me wannan da Turanci?
Good conduct haka. Interface S.
Na aiko shi. Na aiko link ɗin.
Yi mana.
Na aiko maka link.
Bari, bari, ina da shi.
Yanzu ba shi kawai tunda mun ba da general link da shi.
Okay.
Masha Allah, yanzu ko yanzu kuma baka. Shikenan.
Wanda ya shiga zai riski general link da
Okay.
Mun kwana biyu ba mu taɓa karatu ba.
Yau tabbas. Yau tun sallah.
Tun sallah, tun kan azumi.
Eh, tun kan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ne haɗuwanmu na farko tun kafin Ramadana, bayan da muka yi hutu da Ramadana, sai yau Allah ya ba mu ikon dawowa karatu. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu na Ramadan, ya sa ibadu mun gabatar da su ne domin neman yardan shi, ya sa kuma mun dace da daren Lailatul Qadr, wanda yake khairun min alfi shahr. Bayan abin da 'yan uwa suka saba na ziyara da sallah, wato Idi kenan, bayan da 'yan uwa suka zo mun zauna mun tattauna, wanda yake da daman ku kuna cikin wanda suka zo. Tattaunawa ce da insha Allahu mai albarka ƙwarai, domin muna sa ran za ta kawo mana canji cikin rayuwa, kuma za ta tsayar da da'awa ta sunna a zukatan mutane insha Allah, sanadiyan wannan ziyara, saboda mun tattauna muhimman abubuwa. Ciki akwai waɗansu shubuhohi. To daga ciki ne muka ɗauki guda ɗaya muke so mu yi magana a kai in Allah ya so. Wannan shubuha kuma ta daɗe, ba baƙuwa ba ce, ba kuma a nan wurin kawai ba, ba a nan ƙasar kawai ba, a ko'ina ana faɗinta. Shi ya sa ma cikin karatunmu na littafin nan da Sheikhul Bazmul, Sheikh Bazmul, hafizahullah, ya yi mana sharhi akan atharin Ibn Sirin, "Inna hazal ilma dinun, fanzuru amman ta'khuzuna dinakum." Ya kawo wata shubuha mai zaman kanta akan wannan. Wannan shubuha kuma ba wata bace face Ahlus sunna suna da kaushin hali, malamai na da kaushin hali, ustazai na da kaushin hali. Waɗanda ba su ba sun fi su sauƙin mu'amala, sun fi su daɗin abota, sun fi su kyawawan ɗabi'u. Ustazai suwane suwane suna wuce mu ba sa mana sallama, suna ganin duk wanda ba su ba mutumin banza. Suwane suwane ko ɗaliban suwane suna da kibir, suna da girman kai. Suwane ko ɗaliban suwane ko a ce Ahlus sunna ko a ce malamai, kalmominsu sun cika kaushi, shi yasa ma ba ma son harka da su. Ire-iren waɗannan shubuhan in ka tara, za ka samu kalma ɗaya da za ta fi dacewa da ita, ƙila sai a ce suna da su'ul khulq, suna da mummunan mu'amala, suna da mummunan ɗabi'a, ba su da makarimul akhlaq. To yana da kyau mu duba wannan ƙadiyya da kyau, domin ita sunna shamila ce, babu gabar da ta bari. Tunda annabi mu ma aka ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kai lallai kana kan ɗabi'u kyawawa. To Ahlus sunna ko da yaushe annabin nan suke bi, ba su da wani shugaba sai wannan annabi. Don haka a komai nashi suna kwaikwayo ne, hatta a khuluq ɗin shi, a ɗabi'un shi. To za a yi mamaki idan aka ce kuma gashi mutanen da suke da'awa na bin wannan annabin, to sun kuma bar kyawawan ɗabi'un nan nashi. Dole ne za a yi mamakin haka. A wani hadisin ma cewa yake bu'istu li'utammima makarimul akhlaq, an aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u. An aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u. To dukkanin waɗannan in ka tattara su wuri guda, za ka samu cewa ɗayan biyu ne. Wa'in ma sukan da ake yi ma malamai, ko ake yi ma ɗaliban ilimi, ko ake yi ma Ahlus sunna, ko ake ma salafawa, ko wanne ka ɗauka, ko ake ma ustazai, wa'in ma ya zamo gaskiya ne, wa'in ma ya zamo ƙarya ne ko sharri ne. Idan ya zamo gaskiya, to dama an gaya mana, Allah ya ce a yi mabayi bushara, ya siffansu, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bayin da suke sauraron magana sai su bi mafi kyau. To in ya zamo gaskiya kenan, sai mu ga menene abin da ya fi kyau wanda annabin ya zo da shi a yi, sai a gyara wannan kuskuren. In kuma ya zamo ƙarya ko sharri, wannan ɗabi'a ce ta fil azal, tuntuni haka ake zargin malamai magabata akan irin wannan ɗabi'a. Don haka ba abin da za ka iya yi ana sai haƙuri. In ya zamo sharri ne ko ƙarya, ba abin da za ka yi sai haƙuri. To bari mu fara buɗe zaman namu da amsan da malamin ya bayar akan irin wannan shubuhar da aka wurgo, sannan sai mu shiga cikin ƙadiyoyin insha Allah. Kamar yadda muka faɗi da farko, wannan ba sabon shubuha ba ce ko ba sabuwar shubuha ba ce, ta daɗe. In za ku iya tunawa a karatun da muka yi ɗin, mun warware waɗannan ƙadiyoyi tuntuni a shafi na 141, wanda shi a Sheikh Bazmul ya kawo mana cikin Idah na atharin Ibn Sirin, inna hazal ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Yake cewa shubuhatun, bari mu maimaita domin a tuna ma 'yan uwa shi, sai mu gini akan wannan. Annal ulama ahaddun nasi. Malam ya ce ga wata shubuha cewa lallai malamai su suka fi kowa cikin nau'ikan mutane tsanani da kaushi, kaushin hali, kaushin hali. La'alla masu wannan suna ishara ga yadda suke wa'azi akan fada akan sabo ko laifi da nuna fushinsu. La'alla Ƙin musafaha ga ɗan bid'a ko ƙin musafaha ga wani mai bayyana saɓan shi. La'alla yadda suke gudun wasu majalisu, ba su son zama ciki saboda sun ga ana yawan saƙo ciki, sai su zamo su ba su son zama irin wannan, ko ba su yi kowace irin hira. La'alla bin dokoki da ƙa'idoji da suke bi, an hana ka gaddul basar, an umarce ka, an hana ka sakin ido ko yaya, don haka kai ka kame, ana kallo ana shewa, kai ba za ka yi ba. La'alla irin waɗannan dalilan ne yasa aka yi wannan zargi cewa annal ulama a haddun nasi, su malamai su suka fi kowa kaushin hali, wal akharuna indahum rifqun walin, amma sauran mutane wanda ba malamai ba kenan suna da tausasawa da sauƙi da kuma sanyi a mu'amala. Tunda ko taba sigari suke sha, sun ga abokinsu mai shan taba sigari, ko bai roƙa ba za a bashi, yana da sauƙin hali kenan. Kai ku ƙila ustazu, in kana al'amuranka, kana sallah, wani yana buƙatan ga ganka, ba za ka yanke sallan ba, kana so sai ka kammala, shi kuma yana sauri, sai ce da Allah wannan ya shanya mutane. To wa ma'ana hadhihi shubha, Bazmo yake cewa in baka fahimci wannan shubha ba, abinda suke nufi annal ulama as-salafiyyin, wato malamai salafawa ahlus sunna kenan, alladhina yu'khazu anhum al-ilm, wanda a wurin su ake karɓan ilimi, ba wurin kowa ba, wanda ake karɓan ilimin wurin su ma, suka ce fihim shidda, tare da su akwai tsanani, sun cika zafi, sun cika tsanani, suna kora mutane. Wa yas'abu at-ta'amul ma'ahu, mu'amala da su yana da wahala. Na tuna wani babban malami a ƙasar nan, kuma akan hanya ta ahlus sunna, alhamdulillah, wanda ya karatun shi ya samu doktora a wata ƙasa musulma, wata jami'a musulma. Muna wannan zancen da shi, sai yake cewa yana koka mu akan halin waɗansu mutane abokan shi masu irin wannan shahada, amma kuma da suka dawo ƙasar nan ba abin da suke koyar da mutane ba kenan. Yace su malamansu bini-bini kaɗan sun ɗauki waya sun kira su, yaya da'awa a ƙasar ku, me ke gudana, ya kaza? Ya ce wannan yana jin shi ne ya riƙe musu alaƙarsu da su. Ya ce muku malamanmu ayyukan gabansu sun yi musu yawa, kai ne za ka yi ta ɗaukan waya kana kiransu ma ba lallai su ɗauka ba. Wannan siffan malamai ne na kowane zamani na ahlus sunna kenan. Su Allah sun zo su yi ma Allah hidima ne kawai su tafi, ba wata siyasa tare da su na tara mutane, ko sun tara mutane me za su yi musu? Su gaya musu saƙo su gaba, aikin da aka ce su zo su yi kenan. Amma ba sa kafa kafan ƙungiya, ku zo cikin ƙungiyarmu ku yi rijista, ana tarurruka. Wasunsu ma in ɗalibai na saukowa daga wata ƙasa sai su tafi airport su jira su, suna ganin mutum mai siffan ɗalibta sai su je su kama shi, su rungume shi, su karɓe shi kayan shi, su kai ɗakinsu su ajiye, rana ta gaba su je su mai registration, su kammala mai tasjilin shi a jami'a, yana zaune su kawo mai takardun shi. Bayan ya gama huta sai ya ce akwai ta'alimi. Duka wannan an yi ne domin ya halarci ta'alimi. In ya je ta'alimin nan, a nan za a allama mishi bidiyoyi, a nan za a nuna mishi bin waɗansu mutane da shiga wata ƙungiya. Su ku ahlus sunna suna masallacinsu suna harkar su kawai. Kusan ɗabi'a ko ina haka take. To shine ne yake cewa wato yas'abu ta'amul ma'ahum bi khilafil akharin min ahli al-bid'ah, yana wahala mu riƙa mu'amala tare da su saboda ba su da lokaci yawanci. Sabanin sauran cikin yan bid'a, su sauƙin mu'amala ko da yaushe, wa ahlul ahwa da yan son zuciya za ga su suke bibiyan mutane, suke tara mutane. Har ina tuna wancan farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi yana wa'azi, Allah madaukakin sarki shine maulahu, shi ke tsare shi. Amma su ko waɗannan aliha min dunillahi, mutane ne suke zuwa wansuru alihatakum, haka suke.